Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 tare da yin wasu gyare-gyare, inda ta ƙara shi zuwa sama da naira miliyan 546,000, saɓanin sama da naira miliyan 545 da gwamnan jihar ya gabatar mata. Amincewa da ƙudurin kasafin ya biyo bayan kariya daga ma'aikatu da hukumomi a jihar da kuma nazari tare da tantancewa da 'yan majalisar suka yi, an ƙara naira biliyan 1 akan kasafin. Da yake gabatar da rahoto a gaban 'yan majalisar, shugaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Lilwanu Marafa Anka, ya ce an yi ƙarin kuɗin ne domin biyan muradun al'ummar jihar nan. Daga cikin membobin da suka halarci zaman dai sun gabatar da gudunmuwa dangane da ƙudurin, tare da bayyana ƙwazon aikin 'yan kwamitin a matsayin abun yabawa matuƙa.
Ina mai jinjina sosai, sannan kuma ina mai ba da goyon baya 100% da sauran members su ma su ba da goyon baya.
Ina goyon baya 100% na a yi wa wannan bill karatu na uku domin a ci gaba da ɗanɗana alkhairin da ke cikin wannan budget na 2025.
Zahirin gaskiya, a wannan budget na 2025, budget ne wanda duk ɗan jihar Zamfara mai kishi ya kalle shi zai samu nutsuwa kuma zai yi farin ciki bisa ga ɗimbin ayyukan da aka ɗauko kuma aka yi kamshin ɗin.
Wannan budget na rescue mission, abin da ya ƙara birge ni daga ciki akan harkar tsaro, kuma insha Allah za mu samu tsaro da izinin Allah.
Bayan gudanar da muhawara da 'yan majalisar suka yi, kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Bilyamin Ismail Moriki, tare da amincewar dukkanin membobin da na halarci wannan zama, ya umarci akawun majalisa da ya baiwa ƙudurin dokar karatu na uku kuma na ƙarshe.
Bill for a law to provide for the issue and appropriation from the Consolidated Revenue Fund of Zamfara State the sum of 546 billion 14 million 575,000 naira only for the fiscal year ending 31st December 2025 as specified in the schedules. Third reading.
Those in support say aye, those against say nay.
Da wannan ci gaba dai za a miƙa dokar kasafin ga gwamnan jihar Zamfara domin rattaba mata hannu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.